Da karatun littafin siffar sallar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tun daga kabbara har ya zuwa sallama kamar a gabanka ake yinta. Idan mun mai da hankali sosai a wannan littafi, insha Allahu ta'ala sanda za mu gama shi, to mun kakkaɓe ƙurar da ke cikin sallolinmu. Za ka ga muna sallah daidai tun daga farkon littafi har zuwa yau, alhamdulillahi muna ta samun gyararraki kuma ana samun gyararrakin sosai. Tun farko mun faɗi cewa idan mutum ya kabbara sallah, inda ya kamata ya kalla shine ina? Wajen sujjada. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, kallon wajen sujjada, sawa'un kai mamu ne ko kai liman ne. Amma mafi yawa a sallan tarawihi da tahajjudi zaka ga da yake sallan ana karatu a bayyane, za a ga liman ya ɗaga kai haka, alhamdulillahi rabbil alamin, wani ma yana jin daɗin karatun shi a ta'awun. Wannan kuskure ne. Ko kai liman ne, idan za ka yi karatu ƙasa za ka kalla wajen sujjadanka, ko da a fili za ka yi karatu. Amma wasu limaman za ka sun ɗaga kai sama, sai yana karatu yana jin daɗi, wani ma za ka yana ta rangaji, alhamdulillah, yana ta yi, yana ta yi. Liman, ka yi karatu, Allah ya saka da alkhairi, amma dai a gyara, a ringa kallon wajen sujjada. Muna cikin sujjada, mun gama da sujjada, mun ji yanda ake yin sujjada da gaɓoɓin da ake yin sujjada da yanda ake sauka wajen sujjada, da kuma yana da kyau a yi tsawon sujjada, sujjada ta zama mai tsawo. A matashiyar karatunmu ta yau shine fadlus sujudi, falala ta sujjada. Idan ka san falalan abu, to sai ka ƙara bashi muhimmanci. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yaqul, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ma min ummati min ahadin illa wa ana a'rifuhu yawmal qiyamah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani daga cikin al'ummata wanda zai ɓace min a ranar tashin alƙiyama. Ranar alƙiyama Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gane al'umman shi kakaf, ragama annahu da yawa bai ga al'ummansa ba, bai ga al'ummansa ba da yawa. Ya rasu shekara 23 bayan annabta. Bayan shi yanzu muna shekara 1000 da wasu abubuwa. Duk al'ummominsa na baya-bayan nan sai ya gane mu a ranar tashi alƙiyama. Yana gani da ce, a wannan al'umma ta ne, wannan ma al'umma ta ne, wannan ma, a wannan ma, wa haka. A ai da mamaki ko? Ko ba mamaki? Da mamaki mana, ya za a iya gane mu? Sahabbai ma sai da suka ainihin yi mamakin haka. Suka ce, wa kaifa ta'rifuhum ya Rasulullah fi kathratil khalaiqi? Ta ya zaka gane su a cikin yawan halittu? Ga mutanen Annabi Musa, ga mutanen Annabi Isa, ga mutanen Annabi Sulaiman, ga mutanen Annabi, ya zaka gane su? Ya zaka bambance waɗannan al'umman ka ne daga cikin waɗancan al'ummomi? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ga hanyar da zan bi wajen gane su. Ara'aita law dakhalat siratan fiha khailun duhum buhum wa fiha furusun aghar muhajjal, amma kunta ta'rifuhu minha? Me kake gani da za a ce ga wasu dawaki, dawakin nan gabaki ɗayansu baƙaƙe ne wulik, sai aka samu ga wani ya'ani doki, shi kuma ya shiga cikinsu fari yake tas. Dan Allah, a cikin dawakin nan wannan farin dokin zai wahalan ganewa? Eh, ba zai wahalan ganewa ba. To haka Annabi ya ce, da haka zan gane ainihin al'ummata. To kenan al'umman Annabi su ne dawakin baƙaƙe ko su ne dawakin farare? Su ne fararen. To bari mu ji ƙarashin hadisin. Qala bala, sai mai wanda suke tattauna da Annabi ya ce, ah, ƙwarai da gaskiya Rasulullah, za a iya gane farin doki a cikin baƙaƙen dawaki. Qala, sai manzon Allah ya ce, fa inna ummati yawma idhin ghurran min as-sujudi. Al'ummata za su zo ranar tashin alƙiyama, gaɓoɓin sujjadansu yana haske, Goshinka da kake sawa a ƙasa kana sujjada, tafin hannunka da kake sawa a ƙasa kana sujjada, gwiwanka da atrafin ƙafafuwanka za su zo suna walƙiya, suna haske a ranar tashin alƙiyama. Duk wanda annabi ya gani da irin wannan alaman zai ce wannan al'ummata ne, wannan cikin al'ummata ne. Muhajjaluna min alwudu'i, gaɓoɓin alwala su ma gashi suna haske, gaɓoɓin sujjada suna haske, gaɓoɓin alwala suna haske. Shi ya sanya wancan hadisi na Abu Huraira da Bukhari da Muslim suka rawaito, da yake cewa al'ummata za su zo ran tashin alkiyama ghurran muhajjalina min atharil wudu. Sai Abu Huraira yake cewa faman istata'a minkum an yutila ghurratahu wa tahjiluhu falyaf'al. Al'ummata za su zo ranar tashin alkiyama gaɓoɓin alwalansu yana haske. Sai da haka wanda yake so gaɓa shi ta yi haske sosai, annabi Abu Huraira ya ce in yana so ya ɗan ƙara ma zai iya ɗan ƙarawa. Misali ba nan ake wankewa ba, to Abu Huraira in ya zo alwala yana wankewa hannun wajen. Shi so yake hasken kai ya tsaya iya nan, ya ɗan me, ya ɗan ƙara nan. A ƙafa nan ake wankewa, amma in ya zo yana shigowa hannun, so yake shi hasken nashi yayi yawa, yana da kwaɗayin haske, kwaɗayayye ne amma na me, na haske. To kuma haka zai tashi da hasken insha Allah ta'ala a ranar tashin alkiyama. To da wannan alaman ne annabi sallallahu alaihi wasallam zai gane al'ummansa a ranar tashin alkiyama. Gaɓoɓin sujjada suna haske, gaɓoɓin alwala suna haske. Sai da haka ƴan uwa, kowa ya je yin sujjada ya dinga yin sujjadar da kyau dan hasken ya haskaku da kyau. Wanda ya je yin alwala ya dinga wanke wajen alwalansa da kyau dan ya samu a ranar tashin alkiyama kada hasken ya dishe. Wa yaqulu, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza arada Allahu rahmatan man arada min ahli nari. Idan Allah ya so ‘yan wuta da rahama, daga cikin ‘yan wuta akwai waɗanda Allah zai so su da rahama. Bari in tambaye ku, ‘yan wuta wace rahama ce ya'ani Allah zai so su da ita? Eh? Wace rahama ce za ta kasance ga ‘yan wuta? Shi ne a fitar da su, shi ne fitar da su. To idan Allah ya so ‘yan wuta da rahama, bi ma'ana idan Allah ya so waɗanda Allah ya so zai fitar da su daga cikin wuta. Idan Allah ya so su da rahama yana so ya fitar da su daga cikin wuta, amara Allahul mala'ika, sai Allah ya umarci mala'iku an ya khuruju man ya abudullah. Duk wanda yake bauta ma Allah a nan duniya, ko da ya samu wasu saɓaɓɓuka, ya samu wasu zalalat, ya shiga cikin wuta, to za a kai lokacin da Allah zai ce wa mala'iku ku je cikin wuta ku fiddo su a mai da su aljanna. Za su shiga wuta ne, za su yi ɗan yi prison, wani na shekara ɗaya, wani na shekara biyu, wani hasu daidai gwargwadon dai abin ga yanda Allah ya so. To sai Allah ya ce ku je wuta, a je a fiddo su. Shikenan, fa yakhrujunahum, sai a je a fiddo su. Wa ya'rifunahum, to ta za a gane su waɗanda suke bauta ma Allah? Fa ya'rifunahum bi athari sujudi, gaɓoɓin sujjadan nan. Wallahi ko mutum ya shiga wuta, jikin shi zai ƙone kakaf, amma gaɓoɓin sujjada ba su ƙone ba. Allahu akbar. Malam, ka zo yin sujjada ka yi da kyau. Eh, duk ba za ku shiga wuta ba insha Allah ta'ala. Duka ana aljanna. Amma ko Allah ya kaddara mu wanda zai shiga wutan, to ko ya shiga wuta gaɓoɓin sujjadan ba za su ƙone ba. Idan aka ce mala'iku ku je ku fiddo su daga wuta, da gaɓoɓin sujjada za su gane su, za su ga jikin mutum ya ƙone ƙaƙaf, amma gaɓoɓin sujjada ba su ƙone ba. Shikenan sai a fiddo su. Wa harama Allahu ala nari an ta'kula athar sujudi. Allah ta'ala ya haramta ma wuta ta ci gaban sujjada. Duk gaban da ake yin sujjada da ita wallahi wuta ba ta ci ta ba. Fa yakhrujuna minan nari, sai a fito da su daga wuta. Fa kullu bin adam, dukkan dan adam ta'kuluhu nara, wuta za ta cinye shi baki ɗaya, illa atharu sujudi, sai dai gaɓoɓin sujjada ne kaɗai ba za su cuta ba. Malam, ka zo yin sujjada kai da kyau. Sujjada tana ceton mutum. Eh, a ga ai wannan ai sujjada ce ta cece su, dan an ce a je wuta a fiddo su, ta ya za a gane su? Gaɓoɓin sujjadan nan da ake yi, to su ne za su sa a gano su. Kenan akwai waɗanda za su shiga wuta ba za su fita ba, khalidina fiha abada. Allah ya sanya ba ma cikin su. Akwai waɗanda za su shiga wuta Su ɗan yi wani lokaci sannan su fito su shiga aljanna. Akwai kuma wanda da an je lahira su kuma directly dama aljanna za su tafi. Allah ya sanya mu ne. Kawai za a tafi aljanna. Amma ala ta halin har wanda ya shiga wutan, in dai ya fito daga wutan ya shiga aljanna, ai alhamdulillah ko da ƙyar na sha ya fi da ƙyar aka kama ni. To ku da kuka shiga aljannan zumratul ula, ku ɗin Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba da dama ya ce duk wanda kake so kuma ka san yana wuta, je ka fiddo shi. Karanta suratul Nur. Liyajzahumullahu ahsana ma amilu wa yaziduhum min fadlihi. Allah ya ce ‘yan aljanna zai musu wani ƙari daga cikin falalansa bayan sun shiga aljannan sun samu nutsuwa a cikin aljannan. Sai Allah ya ce to ga wani ƙari, wani ƙari ne? Sai ya ce kowa ya je wuta ya fiddo da wanda yake so. Shikenan mutum ya je ya fiddo wannan kila makocin shi ne, wannan kila ɗan uwan shi ne, wannan kila kaza ne, ya je fiffiddo. Haka fa za a ta fiddo da mutane daga wuta, a zo a musu wanka da abin ga, daga nan sai a kai su aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi na san mutumin ƙarshe wanda shine zai fita daga wuta, kuma shine mutumin ƙarshen shiga aljanna. Mutum ƙarshe fita daga wuta shine wanda shi ma dai yana cikin wanda gabobin sujjadan shi ba su ƙone ba. Wuta ta ƙona shi, ta ƙona shi, ya sha wahala. Sai ya roƙi Allah ya ce ya Allah, ina roƙonka ya Allah, a fitar da ni kawai daga cikin wutan nan. In an fitar da ni daga cikin wutan nan khalas, ba ma sai an kai ni aljanna ba. Shi kawai a fitar da shi daga wuta, ko a cikin rana a bar shi dai, a dai fitar da shi daga cikin wuta. Sai Allah ya ce mai in an fitar da kai daga wuta ba za ka ƙara roƙon komi ba. Roƙon da kake a fitar da kai daga wuta, in an fitar da kai ba za ka roƙi komi ba. Ya ce haba Allah, wallahi da an fitar da ni shikenan, ni ba abin da zan ƙara roƙa. Shikenan Allah ya ce to a fitar da shi. Ana fitar da shi daga wuta. Yanzu ai ya daina shan azaban wuta ko? Gashi yanzu a waje sai ya hango wata bishiya. A cikin rana yake yanzu. Sai ya hango bishiya ga ta can. Sai ya ce ya Allah, nan wurin inda nake rana ta yi yawa. Ya Allah, ɗan kai ne ƙarƙashin inuwar can. Ba kai ba ne kace in an fiddo ka a wuta ba za ka ƙara roƙon komi ba? Ya ce Allah, da an kai ne ƙarƙashin inuwar can shikenan ba zan ƙara ba. Sai a kai shi inuwan. Kuma ana kai shi inuwan kuma sai ya ga wata randa ta ruwa. Ai ya ce ba zai ƙara roƙon komi ba. Ya Allah, ba ni dama in sha wannan ruwa. Ba kai ba ne. Haka zai ta yi, zai ta yi har sai ya ce Allah, dan Allah kai ni ƙofar aljanna. Ana kai shi ƙofar aljanna sai ya jiyo mu a can mana ta shawagi malam ana ko ba haka ba? Eh, ya jiyo ana ta abin ga ya ce dan Allah, Allah a taimaka a shigar da ni cikin aljanna. Kai ne fa kace in an fiddo ka ba za ka roki komi ba, in an ma kaza ba za ka yi haka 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 haka. Sai Allah ce to shikenan ba komi, dama na ne in ma rahama in kai ka aljanna. Je ka aljannan ka kama gida. Sai ya tinkari aljanna zai shiga, sai zuciyar shi ta gaya mai cewa ah, to ai yanzu aljannan kowa ya kama gidan shi, ba wuri a aljannan, ta cika. Sai dawo ya ce ya Allah, aljannan nan fa ko na je ba wuri Allah. Sai Allah ce kai je ka aljanna ka samu gida aljanna. Sai ya ƙara tafiya sai ya dawo aljanna, in na je aljanna na fa ta cika, kowa ya kama gidansa. Sai ya haka sau uku, sai Allah ya ce masa je ka aljanna ka shiga, za a baka gida gwargwadon girman duniya. Girman duniya ba girman Tungan Makama ba, ba girman Niger State ba, kasan ita ce tafi kowane yawa a Najeriya, ba girman Najeriya ba, girman duniya. Girman duniya. Sai Allah ya ga yana jinjinawa yana mamaki, kai kamar girman duniya, gidana kamar girman duniya. Sai Allah ya ce times 10, girman duniya times 10. Annabi ya ce wannan shine talakan aljanna, wanda za a ba shi girman duniya kamar sau 10. Wannan bawan Allah sai ya ce haba Allah, abin kuma har da zolaya. Lokacin da annabi ya faɗi labarin wallahi sai da ya dariya. Ya ce haba Allah, abin har da zolaya kuma za ka ce ka bani kamar girman duniya sau 10. Kuma ya je aka ba shi kamar girman duniya sau 10. Wannan shine talakan aljanna, mai gida mai kamar girman duniya times 10. A cikin Riyadu Salima ya kawo wannan hadisi. Saboda haka ala ta halin akwai waɗanda za a fitar da su daga wuta A kai su aljanna. Mu dai muna roƙon Allah ta'ala ya sanya yawwa za mu shige gaba ki ɗaya. As-sujud ala al-ardi wal hasiri, sujjada akan ƙasa da kuma al-hasir. Al-hasir shine ake ce tabarma ko shimfiɗa. Sujjada akan tabarma ko sujjada akan ƙasa. Wa kana yasjudu ala al-ardi kathiran, annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi yin sujjada akan ƙasa. Eh, sujjadar annabi sallallahu alaihi wasallam ta fi yawa akan ƙasa. Wa kana ashabuhu yusalluna ma'ahu fi shiddatil harri. Annabi, sahaban annabi sallallahu suna yin sallah tare da annabi a tsananin zafin rana, kuma a ƙasa suke yin sujjada. Fa idza lam yastati ahaduhum an yumakkina wajhatahu min al-ardi basata thawbahu fayasjudu alayhi. Idan mutum ya ga cewa idan ya ɗora goshinsa kan ƙasa zai iya ƙodewa, shikenan sai ya ɗan shimfiɗa hannun rigarsa ko ya shimfiɗa rawaninsa sai ya sujjadan a kai, ko ya ɗan shimfiɗa gefen rigarsa sai ya sujjadan a kai don ya samu ya sujjada cikin natsuwa. Idan kun tuna lokacin da karatu ɗin nan bai zo ba, ai da ana karatu ne, da ana sallah ne a kan tituna ko musamman sallan juma'a. Da zarar an ce lokacin sallan juma'a za a rufe tituna kuma mutane akan titi suke sallah lokacin da ba a karatu bai zo ba. Eh, to lokacin nan Allah ya kake ji idan titi ya ɗau zafin rana ka zo za ka yi sujjada a kai? Eh, da ka ɗora goshinka sai ka ji wani ɗau. Amma yanzu karatu ya zo, alhamdulillah, ba a sallah akan tituna saboda annabi ya hana. Ko ba bari ba yanzu? Yawwa, an bari, alhamdulillah, karatu ya zo. To Allah ta'ala ya sa mu ƙara ganewa. Na'am.
Sallan juma'a yawanci akan hanya ne.
Na'am. Ok, har yanzu ana yi akan hanya?
Juma'a babban
Karatun bai je ba har yanzu? To haramun ne, annabi ya hana sallah akan hanya. Sai a bari. Ko masallacin izala ne kuwa? Annabi ya hana. Kawai a shiga masallaci ya yi sallah. In mun shirya yin sallah kawai mu yi sallah kawai. In mun shirya yin sallah mu tanaji wurin sallah. Ce wallahi ai masallacin ne yayi kaɗan. Ah, to masallacin yayi kaɗan? Ku faɗaɗa shi mana. Ba gidaje a kusa da masallacin, ku siye su ku mai da shi masallaci mana. In gidajen sun ce ba saidawa, ku yi bene hawa 100 mana. Eh mana. To me amfanin kuɗin ku? Me amfanin neman da kuke yi? Ba za ku iya gina wurin sallah ba. Ba ku shirya yin sallah ba, ku zo ku rinka tare mutane titi. A annabi ya hana wallahi. A cikin wurare guda bakwai da annabi ya hana a yi sallah akwai kan hanya. Mun taɓa kan hadisin a nan ko? Yawwa, akwai wasu tariq kan hanya, annabi ya hana. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Ina ne muke? Fa idza na'am. Wa kana yaqulu annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa waja'alat al-ardu kulluha li wa li ummati masjidan wa tahura. Ƙasa Allah ya sanya ta gabaki ɗayanta masallaci ne. Ko ina ka je ka yi sallah, amma banda wancan wuraren guda bakwai da muka taɓa ambatawa. Eh, da ni da al'ummata Allah ya sanya mana ƙasa ta zama masjidan, masallaci ce, wa tahuran, kuma ainihin wajen tsarki ne. Me ake nufi da wurin tsarki? Idan ka rasa ruwa, da ƙasa za ka yi alwala. Eh, shi ne ake kira taimama, taharatun turabiyya tashtamilu ala mashil wajhi wal kaffaini. Shine in ka rasa ruwa kawai shikenan sai ka dafa ƙasa, sai ka yi taimama, ka shafa fuskanka da hannuwanka. Ina fata an fahimta. Shine tahuran kenan, wurin tsarki. Fa aina ma adarakta adaраkat ko rajulan min ummati as-sala, duk inda ɗaya daga cikin al'umma ta sallah ta riske shi, kawai yayi sallansa. Fa indahu masjiduhu, nan ne masallacinsa. Wa indahu tahuruhu, anan ma zai yi alwalansa, nan zai yi taimama in ya rasa ruwa. Wa kana min qabli yu'azzimuna zalika, mutanen da ke kafin ni, in ji annabi sallallahu, yu'azzimuna zalika, suna girmama sallah. Kaga nan allura ce annabi ke mana. Mutanen da suka zo kafin annabi suna girmama sallah, mu ma yana so mimi mu girmama sallah. Idan ka zo masallaci malam, ka kashe wayanka, ka sa ta a silent ko ka kashe ta kwata-kwata. Ka san in ka sa wayanka a silent, idan lokacin kiran sallah yayi ba za ta kira sallah ba, haka ne? Amma in tana buɗe, in lokacin kiran sallah yayi fa, sai ka ji ana ta kabbara Allah, ana kiran sallah, ko da ali ana cikin sallah. To wani kuma bai da hikima, bai san waya sosai ba, Ai ko da an fara wannan kabbarorin a cikin abin ga wayanka, ka danna tak tak abin ga wannan volume ɗin nan yayi kai kore shi yayi ƙasa, shikenan za a ji shiru. Za a ji shiru. Amma wani ana kiran shi wai shi imani ne kawai, ba wai shi kilin kilin ta ringin, wai shi kada yayi motsi a cikin sallah. Yo, ba ka riƙa fita waje ma ka je kashe wayan ba, mu ka ban mai sallah lafiya lau. Ko kuwa za ka ɓata sallan ka kuma ka ɓata ta wasu. Na'am.
Dan shi ya ga ba kiɗa ba ne.
Eh?
Ya ce ya ga ba kiɗa ba ne ko saboda karatu.
To ai ko Sudes ne yake karatu a ringing tone ɗinka, mu ka ɓata mana sallah, ka sa mana tashwishi. Ai ba a san tashwishi a sallah. In an fara sallah so ake ka bar liman ya natsu, ka ban mamu su natsu. Duk wani abun da zai ɗauke mutane hankali a wurin sallah ba a san shi. Ko da ana cikin sallah ne ka shigo masallaci ana cikin sallah, kai kana sahu na baya, ka zo Allahu akbar, ha ba malam, kai a hankali mana, kai a hankali mana. Kila ana cikin sujjada ne ma ka zo kai kabbara, wani ya ɗauka liman ne ya dago, ka sa mai tashwishi a cikin sallan shi. In ka zo Allahu akbar, kawai kai kabbaran ka a hankali, kai ruku'un ka ko in menene za ka yi. Amma wani yana sahun baya, wallahi in ya kabbara har liman sai ya ji. Sai ya ji. A'a, wannan tashwishi ne ba a so. Ka yi shi a hankali. Mutanen da suka kasance kafin mu suna girmama sallah. Innama kanu yusalluna fi kana'isihim. Sun kasance suna yin sallah a kanisan su, a cocin su kenan. Suwa kenan? Nasara kenan ko? Eh? Wa bai'ihim, suna sallah a dirihim, shine bai'ihim kenan, a wurin ibadan Yahudawa. Kanisa wurin ibadan Kiristoci, bai'i wurin ibada ko diri shine wurin ibadan abin ga Yahudawa. To su ba sa sallah a ko'ina sai sun je coci. Kaga Annabi sallam ya faɗi cewa sallah suke yi, sai da a lokacin suna bauta ne, bautan Allah. Amma yanzu zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to duk wani littafi, duk wani addini, duk wani menene, shikenan khalas, a zuwa ba alqur'ani. Ina fatan an fahimta. Wa kana rubbama sajada fi tinin wa ma'in. Annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokaci yakan yi sallah ma a ruwa, ga ruwan sama an sauka, ƙasa ta ƙunshi ruwa, a ruwan ma zai tsoma a goshinsa yayi sujjada. Wa tinin, da yambu, tabo, anan annabi zai yi abin zai yi sujjada. Wa qad waqa'a lahu dhalika fi subhi lailati 21 min ramadana. A daren sallan asuba ɗin da ake na 21 ga watan Ramadana, hina amtarati sama, cikin dare aka yi ruwa, wasala saqaful masjidi, saman masallaci ya dinga zubar da ruwa. Kenan masallaci aka dan samu matsala, ruwa na shigowa cikin masallaci din. Wa kana min jaridatin nakhli, an yi rufin masallacin ne da ainihin abin da ya shafi ganyayyaki na dabino. Gashi an zo masallaci, masallaci ya jiƙe. Fasajada annabi sallallahu alaihi wasallam fil ma'i wa tini, sai annabi ya sujjada a cikin ruwan da kuma tabo din, a haka ya sujjada din. Qala Abu Sa'id al-Khudri, Abu Sa'id mai ruwayan hadisin yake cewa fa absarat aynayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ala jabhatihi wa anfihi athar al-ma'i wa tin. Idona da idona na gani annabi sallallahu bayan an gama sallah ga alamar ruwa da tabo a goshinsa. Wa salla alaihi marratan. Wa kana yusalli. To kun ga kenan nan ana magana ne akan sallah sujjada a kan ƙasa, ko sujjada akan ƙasa, dandamalin ƙasa. Na'am. Wa kana yusalli ala al-khumra. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin sallah akan al-khamira, al-khumra. Menene khumra? Wata 'yar dadduma ce, 'yar ƙarama, wadda ba kai ba ne za ka hau kanta ga baki ɗaya, goshinka kawai za ka ɗora a kanta, ba ta wuce ɗan girman hankacin ba. To annabi yakan yi sujjada a kanta. Eh, amma daddumar ba irin wannan mai laushi ba. Waccan daddumar ana yin ta ne da kaba. Mun gane ko? Mun tuna tabarmar kaba? Da a masallatanmu ai tabarmin kaba ne ko? Aka samu promotion aka koma tabarmar roba. Aka samu promotion aka koma carpet.
Wallahi yanzu wani masallaci in ka shiga kana taka masallaci zaka ci kana nitsewa. To haka dai ake ta samun promotion, nan gaba mu san kan me za a dinga yin sujjada ba. Allahu akbar, duka ci gaba ne Allah ya kawo mana shi, mun gode ma Allah. To annabi yakan yi sujjada akan wannan alkhamira, khumra ita ce ya'ani dadduma ka ce ko ka ce wata yadda dabarma ya karama wadda ake yin sujjada a goshi ne kawai zai hau kanta. Kenan ya halatta ka zo da wani ɗaya dadduma wadda kawai goshinka ne kawai zai iya hawa kanta, ka shimfiɗa ta sai ka yi sujjada a kanta. Ina fata an fahimta. Na'am. Ahyan wa ala al-hasiri ahyanan, wani lokaci kuma sai ya sujjada akan tabarman gabaki ɗaya, sai ya sujjada akan tabarman ba tare da yayi sujjadan akan ƙasa ba. Wa salla alaihi marratan, wani lokaci yayi sujjada, yayi sallah akan tabarma. Wa qad swadda min tuli ma labisa, tabarman saboda dadewa ta daɗe sosai har ma ta yi baki baki sai dadewa. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau kan tabarman kuma yayi sallah akan ta. Yanzu abin da muke musamman a irin masallatan juma'a da masallatan idi, sai na ga akwai bambanci tsakanin yadda mu muke yi a nan da kuma yadda muke yi a Misira. Yanzu misali wannan dadduma ce, ka zo da ita a masallaci, idan ka shimfiɗa ta a haka, ai kila kai kaɗai ne za ka yi sallah a kai ko, amma idan ka shimfiɗa ta a haka kila ko uku za ku iya samun ku yi. To abin da muke a nan mu a Najeriya, in mun shimfiɗa ta a haka ko ya muke, sai mu hau kanta ko kafafun muna kanta, kila ma ƴar guntuwa ce, sanda za ka yi sujjada kila gwiwanka tana ƙasa, hannunka na ƙasa, goshinka na ƙasa. To mu kuma yadda muke a Misira akasin haka, in mun zo Misira abin ga sai mu shimfiɗa ta haka, sai mu tsaya a kanta, abin ga a waje a ƙasa. In ka zo yin sujjada gwiwanka da hannunka da fuskanka sai ta hau kan dadduma ɗin. Wanne fi hikima? Eh, kaga kila ka sa kaya fararen kaya da me da menene, to kuma ka zo ka hau kan dadduman ka tsaya a kai, ka zo yin sujjada kuma hannunka da abin ga duka sai yana ƙasa. Shi kuma wannan ka tsaya kafanka a ƙasa, amma da gwiwanka da hannunka da fuskanka duka, amma duka ba wani ko sunna ba ne ko kawai al'ada ce kawai da ɗabi'an mutane, ba wani.
Ka manta, malam, idan mutum zai zauna kuma ai zai zauna kan darduman ne.
Yawwa, idan mutum to ai kaga ai zaman sallah, a zaman sallah haka zaka zauna. Ka gani ko? Ka zaman ka lafiya lau, baka kila ma wurin akwai turbaya ko akwai ƙuran da yanzu musamman mu da muke yan kwalliya, ka sa fararen kayan ka dakta, musamman a kullum farajin lafiya kake sawa, kaga wancan kai yafi ma hikima akan wannan.
Ka gani, to ai shi yasa kaga gwara mutum yi wancan kenan.
Na misiran ba?
A'a, namu na nan da
A'a, ina nufin yanzu misali ba fararen kaya ba ne a jikina yanzu da na zauna haka, ai akan kafata na zanna ba akan kayan nawa ba, gwiwata tana kan dadduman.
To kaga ita gwiwa ce kan dardumar.
Na'am.
Nan bayan ka kuma yana waje.
Amma kafata ce take a ƙaka. Shi kuma wancan sanda za ka yi sujjadan gwiwanka a ƙasa yake, hannunka a ƙasa yake, in ka ɗago da hannun naka ina za ka ɗora? Kan kayanka. Ni ina ganin kamar wancan ya fi hikima.
To mu ai kaga shi yasa malam muke miƙar da darduma gaba.
Yawwa, to kaga rowa kenan. Shi kenan kai kaɗai za ka yi sallaka akan daddumarka. Amma an ka baje ta haka ka ku uku za ku yi kuma kowa lafiya lau alhamdulillah. Amma duka ba wani sunna ba ne ba, kawai al'ada ce kawai yanda ka ga dama. In ka zo ka miƙar da daddumarka ba wanda zai ce ma dan me. In ka zo ka yi haka ɗin ba wanda zai ce ma dan me. In ka hau kanta ba wanda zai ce ma dan me. In ma ka tura kai, in ma ka ƙi zuwa da dadduman ka ce a ƙasa za ka yi sallah. Eh? Wa kawai zai ce ma dan me?
Amma malam, yanzu kai wani magana.
Eh.
Kace manzo ya yi sallah akan abin da bai fi hanki.
Shi ne muka ce a wurin sujjada annabi ya yi sujjada duka akan abubuwan guda uku. Ya yi sujjada a ƙasa. In kai sujjada a ƙasa ba wanda zai ce ma dan me. Ya zo da abin da bai wuce faɗin littafin nan ba, ya aje shi, ya yi sa goshin shi akai, ya yi sujjada akai. Ya zo da tabarman gabaki ɗaya, ya yi sujjadan ta akai. Duka guda uku wanda kai ba matsala. Duka ba matsala insha Allah ta'ala. Allah ta'ala muke roƙo ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ɓanna ɓanna ce ya ba mu ikon kauce mata. Allah ta'ala muke roƙo ya sanya mu rayuwar mu albarka. Wa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.